Bambancin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kowane mahluki, wallahi azim, kaman bambancin kiyashi da dutsen kufena. Wallahi, bal abin da hankali zai iya akkalawa kenan, amma bambancin ya fi haka wallahi. Kaman bambancin yaro ɗan aji ɗaya a primary da wanda ya fi kowa ilimi a duniya. To bambancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kowane makhluki, to bambancin ya fi haka wallahi. To ta yaya kake tasawurin wannan ɗan primary ya iya kaiwa tuƙewan makamin wancan wanda ya fi kowa, ya iya bayanin makamin wannan a ilimi? Saboda haka la tandabitu lizimam, in dai a cikin fagen girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, matuƙar baka ce masa Allah ba, baka jingina masa sifar Allah ba, to babu iyaka a wannan filin sukuwa ɗin. Kai ta sukuwa ba za ka kai ƙarshensa ba.